Itikafi ibada ce wanda take mai falala, kuma mutum zai iya yin itikafi a koda yaushe, wato ko a Ramadan ko a wajen Ramadan, amma dai galibi an fi yin itikafi a cikin Ramadan, kasancewar Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin Ramadan ne yake yin itikafi a goman ƙarshe. Kuma itikafi wato abin nufi shine lazimtar da'a, shine ma'anar itikaf. Ka lazimci da'a, ka fita daga sabgogin duniya, ka killace kanka a masallaci, ya zanto babu wani abu da ka shagala da shi illa me? Illa da'a. Da'ar kuma wata da'a ta musamman, abin da ya shafi zikiri da tasbihi, takbiri, tahmidi, salatin annabi, ka shagala da irin wa'annan ibadun. Akwai ibada kamar ta nazari da mutala'ar littattafa, ba a yadda ka yi itikafi da shi ba. Haka ba za a yi za ka shiga itikafi ka kwashi tafsirai ko littattafa na hadisi, in kai ɗalibin ilimi ne shikenan ka je ka ce wai ka shiga itikafi da su ka buɗe kai ta bincike ba. Ka zauna a gidanku in wannan kake so kai. Shi itikafin aka shiga wasu ayyuka ne ake so ka shagala da su na musamman. Wancan ma zikiri ne, amma ba shine zikirin da aka ce kai a itikafi ba. Saboda haka zaka shagala da ayyuka na ta'a, zikiri, in ka gaji da wannan ka koma kan wannan, in kai wannan kai wannan ka koma kan wannan, abinda ake so ka shagala da shi, kuma ka fita daga harkokin duniya. Kuma itikafin na mafi ƙarancin sayi ne da kwana. Sannan a wato itikafi malamai sun yi saɓani, za a iya yin sa ba azumi ko kuma dole sai da azumi. Wannan mahalli ne na niza'i tsakanin malamai. Abin da ya fi cika shine mutum ya yi itikafi da azumi. Yanzu kamar da yake a Ramadan ne, kaga wannan maganar ma dama babu, tunda ana cikin Ramadan, kaga duk wanda zai shiga da azumin sa zai shiga. To in mutum zai yi itikafi a wajen Ramadan ne ake saɓani, dole sai ya ɗau azumi ko zai iya yi ko ba azumi. Wasu malamai suka ce a sharaɗin itikafi sai da azumi, wasu suka ce a'a, ko ba azumi mutum zai iya yi. Zance mafi inganci dai ko mutum babu azumi zai iya yin itikafi, sai dai abin da ya fi cika a ce mutum ya haɗa da me? Da azumi. An gane ko? A ce mutum ya haɗa da azumi. Sannan kuma shi itikafi idan zaka yi shi ne na kwana 10, wato zaka yi shi ne na goman a ƙarshe, yaushe ne zaka shiga itikafi? Zaka shige shi ne bayan sallar asuba ko zaka shige shi ne da magariba? Na'am, zaka shige shi da magariba ko zaka shige shi da asuba? Duk da yanda ka shiga yayi. In ka shige shi da magariba yayi, in ka shige shi da asuba yayi. An gane? Duk da cewa galibi an fi shiga da asuba. Sa'annan kuma itikafin nan idan ka shige shi, to yaushe zaka fito? Ana fitowa idan an ga wata na Shawwal. Idan an ga wata na Shawwal. Saboda haka da zarar labarin ganin wata ya zo, to shikenan sai ka koma gida. Wannan shi yafi inganci sama da a ce ka kwana daga can ne zaka wuce wajen idi. An gane ai? Da yawa za ku ga ko an ce an ga wata to za su kwana, ba za su dawo gida ba, sai dai daga idi su dawo gida. Itikafi da fa an ce an ga watan Shawwal, yanzu an bar Ramadan, an riga an shiga Shawwal. To tunda an shiga Shawwal, kai kuma dama kana itikafin ne saboda me? Saboda Ramadan. Kaga kenan sai ka fito ka dawo, ka taho gida, an akwai wasu shirye-shirye ma da ya kamata kai. Kuma ba daidai ba ne yanda ake mutum ya shiga itikafi da waya yana harkokinsa, yana shiga internet, ya shiga Facebook, ya shiga WhatsApp da sauransu, kuma duka wai yana itikafi. Wannan ba daidai ba. To in ya shiga itikafi so ake fita daga harkokin duniya, kamar ka riga ka wato sallama kanka ne ga ayyukan da'a, kawai su zaka shagala da su. Wasu abubuwa na duniya ya ka wakilta wanda zai ci gaba da kula maka. Idan ba ka san baka shirya haka ba, to ko ka rage kwanakin ka ɗau abin da zaka iya, zaka iya watsar da komai, kwana 2 ne, kwana 3 ne, ka ɗau abin da zaka iya. Ko ka haƙura da itikaf. Lokacin da ka ji ka shirya zaka tsaya ka shagala ka fuskanci lahirarka gadan-gadan, to sai ka shiga. Amma yanda mutane suke yanzu, mutum yana da itikafi duk harkokinsa ina ta yi, to wannan ba daidai ba ne. Wani ma har yana saye da sayarwa duka kuma yana cikin itikafi. Tunda haraka ce ta turo ma hotuna ka gani kai ma ka abin nan, abu ne na transaction duk dai a waya ne, ka tura kuɗi da sauransu. To wannan duka ba daidai ba ne. Mutum yana cikin itikafi zai yi ta kasuwancinsa. Kamar ma kawai yanzu da yawa sun mai da itikafin kawai ka ɗan samu wata nutsuwa ce, ka samu wani waje ka keɓe kanka, kana ta harkokinka na duniya a fakaice. To saboda haka wannan wato ba daidai ba ne. Mutum zai shiga itikafi ya tabbata cewa zai haƙuri da sauran harkoki na duniya, Na saye da sayarwa da wayoyi na nishaɗi da makamantansu, ka fuskanci da'a ga dangana. Shi yasa itikafi yana da wahala ga irin rayuwar mu ta yau ta kujuba kujuba, wanda mutane kamar mun tsinin su ake, wani ba zai iya ma zama yayi can yayi nan, ko da ba abin da zai yi. An gane, musamman irin tuzuran nan wanda ba sa iya zama waje guda, su shiga nan su fita can, su furma can su furmutsa nan. To itikafi ba sauƙi a wajen su. To idan za ka yi, to ka san cewa itikafi wani abu ne da ake so ka samu natsuwa, ka lazimci ayyukan da'a. In baka shirya wannan ba, to ka haƙura, ya fi maka alheri. Lokacin da kaga ka shirya, sai ka je ka shiga. Allah ya sa mu dace.